السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى زوجاته أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة، هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, barkanmu da safiyar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, 7 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da cin zarafin matan musulmi da talauci da yunwa, Allah ka yaye muna. Ya Allah, ka ba mu ikon gyara halayenmu domin gyaran yanayin da muke ciki. Allah, muna roƙonka shugabanninmu na alkhairi ka tabbatar da su, wanda babu alkhairi a cikinsu Allah ka musanya mana da mafi alkhairinsu. ‘Yan uwa masu girma, a jiya mun kwana a aya ta 187, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce nan ladhina ishtaru al-kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a. Hakika waɗannan da suka sai kafirci da imani ba su cutar da Allah da komai ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Kenan mutumin da ya musanya imaninsa da kafirci shine mutumin da yake munafiki. Saboda ainihin tsirfar duniya ka sayar da addininka, saboda samun wani matsayi ko ainihin dukiya ka sayar da addininka, ka yadda ka bayar da addininka, ko ka je wajen bokaye ko haɗa baki da kai a cutar da addinin musulunci saboda ɗaya wata biyan buƙata taka. Allah ce to ire-ire waɗannan mutane ba su cutar da Allah da komai ba, ba wanda ya sai cutar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ta'ala ka tsare mu daga azabarka. To bayan da ya wannan magana sai kuma ya dawo akan alkawari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna wurare da dama, cewa ba fa zai ƙyale mu a haka ba. Allahu tabaraka wa ta'ala ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ma kana Allah liyadhara al-mu'minina, ba abun da yake yiwa ba ne Allah ya ƙyale mu'minai ya bar su ala ma antum alaihi, akan yanayi da kuke kansa a ce kowa mumini ne. A'a, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, sai ya bambance, sai ya ainihin fitar da maimuna watan mummuna daga mai kyau. Sai Allah ya gane masu imani na gaskiya da kuma masu imani photocopy, original iman da kuma photocopied iman. Allah sai ya yi haka kuma ta hanyar jarabawa ne. Shi yasa a wurare da dama mun karanto a Suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ta'ala ce wallahi za mu jarrabe ku. Allah bai buƙata ya rantse, amma malamai suka ce wannan lamun lamul qasmi ne, lamun ne na rantsuwa. Wallahi za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, mu sanya tsoro tare da ku, irin halin da aka sanya mutanen Maiduguri da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina a yanzu, da wani ɓangare na Kaduna. Allah ce zai jarrabe ku. A nan ne za a gane masu imani. Yanzu lokacin da aka yi attacking train ɗin nan, kaga a nan masu imani za su kira Allah, wasu na subhanallah, wasu na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah, amma waɗansu ihu za su dinga yi. To a nan jarraba ma ta nuna ma bambancin wa yake da imani na gaskiya, wa kuma yake da imani wanda yake mai rauni ko jabu. To wannan ta hanyar tsoro akan bambanci. Shay'in min al-khawfi wal ju'i, ko Allah ya jarrabe ku da yunwa, a waye gari ga talauci ga yunwa, a gani wa zai dogara ga Allah, ayyukum ahsanu amala, wa zai kyautata aiki, ko kuma zaka ce a tunda Allah ya sani a cikin wannan yanayi ni ba zan bauta masa ba. Jiya nake karanta a wani abin nan, wai wata yar fim wai ta shigo addinin Musulunci, dama Kirista ce ta musulunta, kuma ta koma Kiristanci ta dawo Musulunci, wayan ta ce duka addinin ba wanda zai mata, gumaka take bauta. Na ce a ta tafiya fasu kalli ashabi sa'ir. Me ya jawo wannan jarrabawa? Ta yi wani abu take nema ko na suna ko abun da ya kama da shi, amma dai an sanya jarrabawa a ciki, domin duk wanda ga ya ba addinin Musulunci dalilin wani abu, Allah ya jarrabe shi ya kasa haƙuri, to wannan ya nuna imanin baya da ƙarfi sosai. Shi yasa ya ce zai jarrabe mu bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqs min al-amwali, da kuma hasara ta dukiya, wal anfusi, da hasara ta rayuka. Allah ya jarrabe ka, yau matarka ta mutu, gobe mijinki ya mutu, a mahaifi, a mahaifiya, a aboki, a masoyi, a makwabci, duk wannan jarrabawa ce. Haka ma hasara ta kayan gona, duka Allah zai jarrabe mu. Sai ce wa bashiris sabirin, ka yi bishara ga mutane masu haƙuri ya Rasulallah, alladhina idza asabatuhum musibatun, waɗanda idan musiba ta same su abin da suke cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce dama mu na Allah ne, kuma zuwa gare shi ne masu komawa muke, za mu koma masa. Don haka duk abin da ya same mu mun san daga wajen Ubangijin, haka ya kaddara muna. Wannan shine complete submission, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Masu wannan sifa, waɗanda in musiba ta auka musu suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su suke da ainihin salawatun min rabbihim, addu'o'i daga wajen ubangijinsu. Ina ce annabi ce aka yi mai salati ko? Salatin yi wa annabi salati shine ka nema masa Allah ya ƙara masa aminci da tsira da ɗaukaka. To yanzu Allahn da kake roƙawa annabin ya ce idan ya jarbe ka yi haƙuri, shi da kansa zai yi ma addu'a.
To sai kuma waye? Akwai wanda ya kai Allah? Tunda shi fa za a roƙa, kuma sai ya ce bari ni in roƙa maka da kaina da kaina, ni zan baka, dan zan ma addu'an kuma in baka. Salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu, Allah ya sa mu a cikin su. Haka ma a cikin suratu watan Muhammad, Allahu tabaraka wa ta'ala ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin. Wallahi sai mun jarrabe ku, inji Allah, sai mun san masu ƙoƙari daga cikin ku, was-sabirin, kuma masu haƙuri daga cikin ku, wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu jarrabe labarurrukanku. Mu ne masu imani, mu musulmi ne, ai mun yi kaza, muna da kaza, muna da kaza. To sai jarrabawa ta zo ake gane wannan maganan da kake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Shine wala nabluwa akhbarakum, labarukan da kuke ba mutane, ku ne masu imani, ku ne kaza, ku musulmi ne, sai jarrabawa ta zo ake ganewa. Wannan Allah ya riga ɗau alƙawari. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane sun yi tsammanin haka kawai a ƙyale su, an yaqulu amanna, sai su musulmi ne, sun yi imani, kuma a ƙyale su, hum la yuftanuna, ba za a jarrabe su ba? Ai ya kamata a jarraba a san wane ne da gaske ke imanin nasa. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun fitini, mun jarrabe wanda suka zo gabanin su. A suratul Baqara ya sake faɗa, ya ce afa hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina min qablikum. Yanzu kun yi tsammanin haka kawai sagaga ku shiga aljanna bayan abun da ya samu mutanen da suka zo gabanin ku bai ma same ku ba. Yanzu dukkan munan wa aka taɓa ainihin sare masa hannu dalilin addinin Allah? Babu. Wa aka taɓa ji masa rauni dalilin addinin Allah? Wa aka ainihin sa zartu aka raba shi biyu dalilin addinin Allah? An yi fa irin waɗannan mutanen, bai kuma sami mu irin wannan, bai same mu ba. Jarrabawan da ake muna ba ta kai tasu ba. Walamma ya atikum mathalul ladina min khalat min qablihim. Allah ya ce su waɗancan mutanen da suka zo gabanin ku, masatumul ba'asa'u wad-darra'u, tsanani da ainihin rashin lafiya da yanayi na tsanani ya same su, hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har ta kai da shi manzon da aka aika zuwa gare su da su kansu har suna cewa wai yaushe ne taimakon Allah zai zo. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasrullahi qarib, nasara Allah tana kusa. Amma me yasa muke ganin nisanta? Saboda inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya a wajen Allah kamar shekara 1000 ne wanda muke kyargawa. Saboda haka idan aka yi ne ɗaya a wajen Allah yana nufin shekara 1000 na duniya. Kaga shi a wajensa yana ganin sa yini ɗaya ne, gobe gobe zai faru. Yanzu kamar kiyama ce, idan saura shekara 1000 ta faru, shi a wajen Allah gobe kenan. To kaga wanda aka ce gobe yana ganin nisansa, yasa ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Suna ganin yinin kiyama da nisa, mu kuma ganin shi kusa. Saboda mai inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wannan ma Allah ya riga ya ɗau alƙawari cewa zai jarrabe mu. Suna nan wurare da dama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wannan magana na cewa lalle zai jarraba imanin mu. Saura da me? Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa. Ya Allah, muna roƙonka idan jarrabawa ta zo, ya Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. Jarrabawa fa ana jarrabar mutane daban-daban. Jarrabawar wani kai a wajenka ba jarrabawa ba ce don ka samu abin da yake nema. Wani sai a jarrabe shi da rashin haifuwa, ko wata a jarrabe ta da rashin haifuwa, wata ta haifuwa ce ma babu, wata aure take nema bata samu ba, ko ba haka ba? Wani a jarrabe shi ta 'ya'yansa, wani a jarrabe sa miji, a baki fitinanne ke ta fama da shi, ko kai ma a baka fitinanniya ta ce zauna na ce to hajiya, ba yadda ka iya, an jarrabe ka. An jarrabe ka. Wani a jarrabe shi a dukiyarsa, wani a jarrabe shi da rashin lafiya. Dukkan waɗannan jarrabobi ne.
Ba kuma wanda ya tsira a cikinmu, da ni da nake karantuwa da ko da kuke saurare, ba wanda ya tsira daga cikin jarrabawar Ubangiji. Kowa da abun da Allah ya ɗora masa na jarrabawa, wanda yake yana jarraba shi da shi ya ga yana da imani ko babu. Wani lokaci sai ka tsaya kana ta, to me na yi wa Allah ne? Ɗan adam kenan. Saboda me? Saboda rauni irin na ɗan adam, sai ka tsaya ka yi ta tunani ka rasa me ya faru ne. Amma Allah ya bar kansa hikima. Dan malamai suka ce jarraba Ubangiji ba yadda za a yi a ta faɗi a banza. Na farko, ko dai ya kasance yes, akwai laifin da kai aka jarrabe ka don a kankare ma wannan zunubi, ka je kiyama lami lafiya. Akwai wani bawan Allah wanda gwamnatin da ta shigo ta kwakwace masa kuɗi, aka ƙwace mai kusan 1 point something billion, ya shiga damuwa. Sai na ce masa, kaga wannan jarrabawar ta ya kasance alkhairi ne a wajenka. Yanzu wannan kuɗin kai za ka iya cewa na halal ne? Ce a'a. Na ce to kaga yanzu da aka raba ka da ba a rage ma kaya ba? To sai ka ce anna haza. To Allah yakan yi don ya jarrabe ka yi mai ya kankare ma zunubi. Ko kuma a'a, ba zunubin ba ne, haka kawai Allah ya ga dama sai ya jarrabe ka ya gani ya za ka yi. Ko kuma a'a, ko ta ɗaukaka da yake so ya yi maka. Ba wadda ya samu ɗaukaka sai an jarrabe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, halin da ya shiga tun a Makka har zuwa Madina, an shigar da shi jarraba ko ba a shigar da shi ba? Ko kalli lokacin da aka yi wata ɗaya ana yaɗa labarin ƙarya da ƙazafi ga matarsa. Duk inda ya sa kai dole yana cikin damuwa. Madina ta ɗauki ɗumi, ta yi zafi, a ce matar annabi ake zargi da wannan. Duk wannan jarrabawa ce. To ballanta kuma don an jarrabe ka sai ya zama me? Da haka jarrabawa takan zama ta hanyar ɗaukaka, ko kuma ya kasance a'a, akwai wani abu ajiya da Allah ya maka na dukiya ko abin da ya kama da shi yana so ya baka. Wani lokaci sai an ƙwace wancan sai a baka wannan. Yanzu duk mutumin da akwai bawan Allah da golf ɗinsa ta zo ta kama da wuta, yana ta kuka, yana ta shiga damuwa, sai wani ya samu labari sai ya so masa mota sabuwa ya bashi. Yanzu kaga wannan hikima ce ta Ubangiji. Shi a farko yana ganin cewa masifa ce, kamar ba a son sa. Ashe Allah yana cewa bari in jarraba shi, in ƙwace wannan ta hanyar jarrabawarsa, in bashi sabuwa. Tunda ai koda misali a ce tana nan bata ƙone ba, aka ce kawo a baka sabuwa, da gudu zai bayar. To amma saboda bai ga sabuwar ba ta kom. To shi yasa jarrabawa Allah ɓoye take, baya nuna ma me yasa ya jarrabe ka, amma daga baya za ga fa'idarsa. Duk yanda jarraba ta yi nisa, wallahi fa inna ma'al usri yusra. Duk sanda ga tsanani, sauƙi yana zuwa. To mu ɗauki wannan kawai a matsayin Allah ya ɗau alƙawarin zai jarrabe mu. Shi yasa ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi. Ba abun da yake yiwa ba ne ga Allah ya bar mu'minai akan halin da suke ciki, kowa ya ce shi mai imani ne, hatta ya mizal khabitha min at-tayyib, har sai ya fitar da mummuna ya bambance shi daga mai kyau. An gane masu imanin gaskiya da kuma masu imanin jabu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ya san masu gaskiya, ya san makaryata, ya san masu imani, ya san munafukai. So duk jarabawan da ta zo maka kuma tana da ƙarshe. Babu abun da bai da ƙarshe, amma saboda kai ɗin kana ganin abun da nisa, shi a wajen Allah ba nisa yake da shi ba, lokacin yake jira. Sai ce wa ma kana Allahu li yudla'akum alal ghaib. Kuma ba abun da yake yiwa ba ne ga Allah ya tsinkayar da ku abun da ke ɓoye, ya sa ku ga gaibu. Ba Allah ba zai yi haka ba. Dukkan muna a ce mun san gaibu, babu. Sai me? Walakin Allah yajtabi min rusulihi. Sai dai Allah yana zaɓa daga cikin manzanninsa man yasha'u, wanda yake so, sai kuma ya sanar da shi gaibu. Shi yasa yake cewa alimul ghaibi fala yudhir ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Shi masanin gaibu ne, masanin abubuwan ke ɓoye ne shi Allah.
Kuma baya bayyanar da gaibinsa ga kowa illa man irtada min rasulin, sai wanda ya zaɓa da shi daga cikin manzanni. Shi ma ya ce fa innahu, watan idan ya zaɓi manzo ɗin, to zai wa innahu zai sanya bayna yadayhi wa min khalfihi rasala, zai sanya gaba da shi da baya da shi masu tsaronsa daga mala'iku, don kada wani ya zo ya sanya wani abun da ba shi ba a cikin gaibun da Allah ya ce a kawo. Shi yasa ce walakin Allah yastabihi min rusulihi man yasha, Allah na zaba daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama. Fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu, idan fa kuka yi imani, wa tattaqu, kuka tsare dokokin Allah, kuka ji tsoronsa, falakum ajrun azim, to kuna da lada mai girma in ji Allah. Allah ka sanya masu jin tsoronka. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
To, ina marowata? Aina al-bukhala? Ina masu rowa? Ga magana Allah ya ce ai da saƙo zuwa ga ni da ku da kowa. Ya ce wala ya hasabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu, kada waɗannan da suke rowa da abun da Allah ya ba su. Da Allah, duk abun da kake da shi wa ya baka? Allah. Kuma ya baka ne ajiya, kamar yadda makarantu a baya. Anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abun da muka sanya ku khalifanci a kansa. Tsare man wannan dukiya, wannan gidaje, wannan motoci, na baka da wannan kuɗi duka ajiya, amma a ciki ka yi duk abun da kake so na halal, ka ci, ka sha, ka yi tufafi, banda almubazzaranci. Amma kuma zan dinga aiko bayina kana taimaka musu. Wannan shine mai dukiya alkawarinsa da Allah. Shi yasa in Allah bai baka dukiya ba, ya hutar da kai, amma in ya baka, ya jarrabe ka, don zai dinga aiko mabukata zuwa wajenka, ya gani ya za ka yi. To duk yanda za ka yi, in har ba za ka ba su ba, to kar ka gaya musu maganar banza. Wa amma sa'ila fala tanhar, wanda yake roƙonka ko yake da tambaya, kar ka daka martsawa, kar ka ainihin firgita shi. In har babu hali, faƙula lahu qawlan, faqul lahu qawlan layyinan, ka gaya masa magana mai kyau, ka ce da Allah ya haƙuri, Ubangiji Allah ta'ala ya warware maka, Allah ya baka iko, Allah ya yaye maka abin da yake damunka. Wannan shine abin da ya kamata. Amma in kaga mutum ya zo wajenka, wani da Allah na shiga matsala, ina neman taimako, to Allah ya turo shi, kuma Allah ya san akwai ɗin, ko kuma in babun ya sani. So idan ka yi ƙarya ka ce wallahi babu, to shi kenan ka yi wa Allah ƙarya da ya baka ka ce babu, sannan ka yi masa butulci ka ce bai baka ba. Shi wannan ɗin kuma sai Allah ce yi haƙuri, zan samu inda kuma za a kai ka. Sai kuma ya je wani waje ya samu, ko kuma yana zauninsa Allah ya aiko masa. Kai kuma shi kenan, kai da Allah in ka je. Shi yasa ar-rasul alaihi salatu wassalam ya karanta hadithul qudusi, ya ce ranar kiyama Allah zai zo wajen wani, zai kira mutum, sai ce ya abdi, ya kai bawana, me yasa na yi rashin lafiya baka zo gaishe ni ba? Ya ce ya Ubangiji, ya za ka yi rashin lafiya wa anta hakamul hakimin rabbul alamin? Ya ce ai wani bawa na ya yi rashin lafiya, baka sani ba, da ka je ka gaishe shi da ka same ni a wajen. Ashe ya nuna Allah na wajen marar lafiya. Kuma shi yasa aka ce addu'a wajen marar lafiya, ko shi ya yi maka ko kai ka yi masa, karɓaɓɓiya ce. In ka je wajen maras lafiya ka masa addu'a, sunna ce. Shi in akwai hali, bai shiga yanayi na damuwa ba, ce ya maka addu'a. Amma in ya shiga yanayi na ciwo kuma zai zama masa matsala, sai ka ƙyale shi.
Amma ko zuwa kai ka gaishe shi, ce Allah ya saka da alkhairi, na gode, wallahi wannan sakan ya sai ka ganta, domin Allah ya ce yana wajen. Sannan ce ya kai bawa na, ai kuma na nemi ka ciyar da ni sai ka ƙi. Shi ce kaifa at'amaka anta rabbul alamin, ya zan ciyar da kai kuma kai ne ubangijin halitta? Ya ce ai wani ya zo neman taimakon abinci wajen ka hana shi, baka san da ka bashi ba da ka samu ladar a wajena? Haka na nemi shayarwa ka hana shi, ka ƙi shayar da ni, da wani ɗin nan da ya zo ka hana shi ka bashi da ka samu lada. Ashe kaga ar-rasul alaihi salatu wasa yake cewa idan mutum zai yi kyauta ko sadaka, hannun wanda zai karɓa kafin ya faɗa hannunsa sai ya je hannun Allah. Allah ne zai karɓa ya ɗora a wancan. Da kar ka ɗauka wanda ka ba ya sa hannu shi ka miƙawa. Duk sanda za ka yi kyauta ka ɗauka Allah ka miƙawa. Duk sanda za ka yi sadaka ɗauka Allah ka miƙa. Don annabi ya ce kafin ya je hannun mutumin sai ya je hannun Allah, sai Allah ya dropping nashi da kansa. To kaga ashe ba kai ne mai bayarwa ba, Allah ne mai bayarwa. To tunda kuwa Allah ne ya baka dukiya ya kuma jarrabe ka cewa zai kawo mutane wanda za ka taimaka musu, to ya kamata ka taimaka musu. Kar ka ɗauka cewa rowan alkhairi ne gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasa malun min sadaqa, ba yadda za a yi dukiya ta rage wai saboda sadaka, sai dai ta ƙaru, sai dai ta ƙaru. Duk abin da ka bayar, wa ma ataytum min riba liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Yace duk abin da kuka bayar ta hanyar riba, ba shi ba ne a ganin za a ci riba, cewa in ka ba da riba za ka ainihin samu ninkin ba ninkin. Yace a'a, amma abin da ka bayar fi sabilillahi na zakka ko sadaka ko kyauta shine yake ninkuwa. To shi yasa a nan sai ya ja kunnen masu ruwa ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, kada waɗannan da suke ruwa bima atahumullahu min fadlihi, da abin da Allah ya ba su na falalarsa, kada su yi zaton huwa khairan lahum, alkhairi ne gare su, bal huwa sharrun lahum, wannan abun sharri ne gare su. Don annabi alaihi salatu wasallam ke cewa al-bakhilu, marwaci, ba'idun min Allah, ba'idun min aljanna, ba'idun min nas, qaribun min nar. Duk wanda yake marwaci to yana nesa da Allah, yana nesa da aljanna, yana nesa da mutane, sannan yana kusa da wuta. A wata da wace al-bukhla shajaratun fil janna, akwai itaciya da ake kira al-bukhla, sunan ruwa kenan, marowaciya. To mutum ba zai gushe ba yana rowa, kamar yana kama ganyen itaciyar ne yana shiga har kafin ya samu kansa a tsakiyar wuta. Ashe ya nuna rowa ba ta da kyau. Allah muna roƙon ka tsare mu daga rowa. Ya Allah ka ba mu ikon taimakawa mabukata. Allah muna roƙonka duk wanda ka turo shi wajenmu don mu taimaka masa, Allah ka ba mu ikon taimaka masa, komai ƙarancin yadda za mu taimaka masa, komai ƙarancinsa. In har bai samu dukkan abin da ya zo nema ba, alal aƙal ya samu komai ƙarancin abin da ya samu. In ma babu, shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Kila ko ruwa ka bashi ya sha, ka bashi abinci ya ci, in an aka gama ka ce to gashi wani ka zo, gashi ba a yi salari ba, in salari kake karɓa, ko kuma gashi ban samu kuɗin da nake bi bashi ba a biya ne ba, amma ka yi haƙuri don Allah, Allah ya baka ikon samun biyan buƙatar nan. Bayan ka yi masa kuma, in ka je sallah roƙa masa Allah ya samu biyan buƙatarsa, roƙa masa Allah ya samu biyan buƙatarsa. Akwai wata rana da wani abu ya faru a Garki International Market. Wani mutum ya zo bayan na fito zan shiga mota, sai ce da Allah in taimaka masa. Na duba aljihu babu, sai ce kai haƙuri babu. Yana fatsaye na shiga motar, in jawo abin nan na mota sai na ga kuɗi, in duba wallahi ya ɓata. Na rantse muku da Allah ya ɓata. Sai na koma cikin masallaci, ce Ubangiji na tuba, ko mala'ika ka turo man. Eh, ta yi mala'ika ne ko wani aljani, amma na rantse muku da Allah yana tsaye. Ka dai ga ka juye ido ka ɗauko abu ka duba, ya ɓata. Kuma na fita na dudduba wallahi ban gan shi ba.
Shi yasa kar ka yi mamaki wa lokaci Allah na aiko mala'ika a jarrabe ka. In kun tuna, mun karanto hadithi tsakanin makaho da kuturu da mai bola, wanda Allah ya jarrabe, suna cikin Riyadus Salihin, muttafaqun alai. Mutane ne guda uku Allah yake son ya jarrabe su, kuma 'yan gari ɗaya. Ɗaya makaho ne, ɗaya kuturu ne, ɗaya kuma mai bola ne wanda ba gashi a kansa. Sai Allah ta'ala ya jarrabe su, sai aka aiko mala'ika, sai ya shiga irin ta kuturu, aka fara zuwa gidan kuturu. Ya zo ya ce masa, amin, ya yi shiga mai kyau kai, ya je wajen kuturu, ya ce, "Ah, ala gafarta malam kuturu, na zo ne yanzu, kai meye matsalarka a rayuwa?" Ya ce, "Ai ban abun ne yake damuna." Ka sai da maganar sunan facin abun nan da mutane ke kyamata a kansa. Ya dinga irin magana da kuturta. Ya ce shi ba abun da yake so yanzu irin ya samu jildul hasan, ya samu fata mai kyau, hatta ya zafa anni ma ya ƙadarin nas min, har abun da mutane ke kyamata ya tafi, in kasance ni ma na samu fata mai kyau irin ta mutane, hannuna ya koma. Shikenan, sai masa addu'a, nan take warke. Gashi ya kuma sumul, ya samu lafiya. Sai ce masa, "Cikin nau'in dukiya kuma yanzu kai wace ka fi sha'awa?" Sai ce, "Raƙuma." Shikenan, sai ya ɗauko raƙuma guda ɗaya bashi, ya tafiyarsa. Sai ta haifuwa. Aka je wajen makaho. "Makaho, me matsalar ka yanzu a rayuwar duniya?" Ya ce, "Ba abun da ya fi damuna a yanzu, ba abun da nake nema a wajen Allah irin in idona ya buɗe, in dinga ganin abun da mutane ke gani, in dinga ganin mutane kamar yadda suke gani na." Sai mai addu'a, sai ya shafa ya buɗe. Ya ce, "To makaho, yanzu ido ya samu, zancen kuma kasuwanci da dukiya, wanne kake so ka zama cikin abin kiwo?" Sai ce shi akuya yake so, awaki. Sai ya ɗauka akuya ya bashi. Aka je wajen mai bola, shi ma ya ce shi matsalarsa mutane dariyarsa suke a kan kansa ba gashi, son ya kai gashi mai kyau ya fito masa. Sai addu'a, sai gashi ko ya fito. Shi ma aka ce me yake so? Ce shanu. Sai ya ɗauki saniya ya bashi. Aka ɗauki shekaru, kowa nasa suka dinga haifuwa, wannan da garken raƙuma, wannan da na awaki, wannan kuma da na me, da na shanu. Bayan shekaru kuma sai Allah ya sake dawo da the same mala'ika, ya ce, "Koma musu, kai ne ka ba su, kai ne ka kai masu saƙo, yanzu ka sake koma, kowanne ka yi shiga irin tasa." Sai aka fara da kuturu. Yanzu kuturu an zama alhaji kuturu. Dukiya ta samu, an gina gidaje da fadawa da yaran gida da komai. Sai wannan kuturu sai ya shiga, yana ganin sai ce, "Wannan fa?" Ya ce, "Na zo ne neman taimako, yadda Allah ya taimake ka taimake ni." Ya ce, "Kai, alhuququ kathir, baka san lalurorin sun yawa ba." Kaji fa, alhuququ kathir, ai lalurori sun yawa. Ya ce, "Ka taimake ni koda da shanuwa guda ɗaya, kana da shanu dubbai, ka bani ko guda ɗaya, ni matafiye ne, domin in samu in ƙara tafiya ta." Ce ina. Da ya ga ba zai bashi ba, sai ce, "A ni wai ban san ka ba kuma, ban san ka ba kuwa shekara 5 ko 10 da suka wuce." Ya ce, "Aina?" Ya ce, "Ba kai ba ne mutumin nan kuturu wanda ka zama talaka kuturu?" Ya ce a shi bai taɓa sanin haka ba, bai taɓa sanin haka ba. Ya ce, "Ba kai ba ne wanda ka ce mutane na ƙyamar ka, talaka?" Ya ce, "Ina, wannan dukiya waristuha kabirin an kabirin, ai dukiyar ma da kaka da kakanni na gaje ta." Kaga ɗan adam kenan. Ke ce, "To shikenan, idan abin da ka faɗa ƙarya ne, Allah ya mayar da ka yadda kake." Sai ya tafiyarsa, ya ɓata. Sai aka je wajen mai bola, shi ma the same thing. Ya ce haƙoƙi sun yawa. Ya ce kun bai taɓa sanin wani bola, bai taɓa salauce ba, shi ma ya gaji dukiya kakar kakanni. Shi ma ya ce, "To in haka kaka ce, in ƙarya kake, Allah ya mayar da kai yadda kake a da." Ya tafiyarsa.
Da ya je wajen makaho, Allah ya ne zai ci jarrabawa. Yana zuwa sai ya ce masa shi matafiyi ne, mashi makaho, kuma yana neman taimako, ban da wata hanya da zan samu abun da zai idan man da tafiyata da guzurina sai fa ga Allah sannan gare ka, ka taimake da akuya guda ɗaya. Sai ce gaskiya ni ma na yi zama makaho kuma na yi zama talaka, Allah ya bani ido ya bani dukiya. Ya ce wallahi ka tafi cikin garken awakina, duk abin da kake so ka ɗauka, ba akuya ɗaya ba. Ya ce wallahi ba zan yi maka masu ba, duk abin da ka ɗauka ka tafi da shi, ba zan manta ni'imar da Ubangiji na yi man ba. Nan take sai mala'ika ya buɗe idonsa, ya ce ka gane ni? Ya ce a ba kai ba ne ka zo shekara 5 da suka wuce? Ce eh, ni mala'ika ne. An ɗora ku akan jarabawa ku uku, amma kai kaɗai ka ci jarabawa, waɗancan Allah ya fushi da su. To yi ƙoƙari kar ka zama cikin wanda Allah zai fushi da shi. In Allah ya turo ɗan adam a wajenka, kar ka wulaƙanta shi. Jiya ma wani abu ya faru, I lamented kuma I regretted. Ka san ya ka zo ana shan ruwa, abin nan za ga cewa irin ma zuwa shan ruwa, sai wani ya zo suna ta kokuwa, suna har inda liman yake zuwa ana son a zubar da abin, sai na duka martsawa, sai ya koma gefe ya shiru. Sai na ji kuma ba daɗi. Ce ba mu Allah ne ya zo neman abinci ne. Na kira shi na ce don Allah ka yi haƙuri, raina ne ya ɓaci na ganin inda za ku zo ku zubar da abincin nan, nan ne fa wurin sallar mu. Ya ce ba komai, ai talauci ne. Sai ya ƙara ɓata mara kuma. Wata talauci ya sa shi ni nan ban da shi kenan, shi yasa na martsawa. Ya ce ai talauci ne. Ya ce don Allah ka yi haƙuri, da Allah ku nemo kwano biyu ku bashi. Muhallin shahir shine in Allah ya turo mutum idan ya jarrabe ka, kar ka masa rowa. In babu hali kar ka ainihin wulaƙanta shi, kar ka ƙasƙanta shi, kar ka tozarta shi, kar ka masa tsawa. Wa amma sa'ila falata. Yace abun da kake rowa ɗin nan ka sani ba alkhairi ba ne gare ka. Yace wa an tubdhila albaqi huwa khairul lak. Ka bayar da abun da ya rage shine mafi alkhairi. Shi yasa Allah ta'ala da suka tambaye sahabbai suka tambaye shi me za su ciyar, wa yasalunaka ma za yunfiquna qul al afwa. Yace suna tambaye ka me za su ciyar, ya ce su ciyar da abun da ya rage. In ka gama buƙatar ka duk abun da ya rage maka to ka bayar da shi. Wannan ita ce makaranta Abu Dharr al-Ghifari. Shi yasa shi Abu Dharr duk abun da ya tara a yini yake da shi, wallahi ba zai kwana da shi ba. Matuƙar ya cire abun da zai ci ya sha na wannan yinin, to kuma gobe ta Allah ce, duk saura zai rarrabar da su, zai rarrabar da su. Ba zai shiga makaranta Abu Dharr. Wata rana Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, zamanin Sayyidina Umar an naɗa shi governor a Basra. Ya je kai Abu Hurairah ta ka je kana gwamna sai kana ɗan business naka, ka ɗan samu abin da ka samu, ka san su a wannan lokaci an naɗa ka kuma shugaban ƙasa sai ya cire ka, kamar dai da ake na mulkin soja. Sai a ce an aika, sai aka ce ga Abu Hurairata, aka kawo ƙarajen Umar cewa Abu Hurairata fa bayan gwamna ka tura shi albashin da kake bashi kuma yana business. Umar ya ce a dawo da shi. Shin business za ka yi ko kuma mulkin mutane za ka yi? Ya ce na ga abun da ake bani ne is not enough for me, kuma na ga cewa dama ce nake da ita, ina kusa da ruwa, shi yasa nake yi. Ya ce a'a, ai aikin da muka saka daban, sai ka zo ka ce bai ishe ka ba, amma ba ka raba biyu ba. Don haka in aikin gwamnati za ka yi ka yi, in kuma business za ka yi ka yi, ka je ka kwaso kayanka kawai ka dawo. Shi ne ya kwaso kayansa a kan jaki fa. Yanzu jaki kaya nawa zai ɗauka wanda za a kira dukiya? A wannan lokacin ba abu ba gida yake da shi ba fa, har a Madinan sai haya. Kawai 'yan kayan da yake da su ya ji gwamna ɗin cikin business aka samu aka ɗora wa jaki guda ɗaya, kuma shi ma yana kan jakin. Suna zuwa sai ya shigo Madina sai suka haɗu da Abu Dharrin. Sai ya ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi ya Aba Dharrin, ya akhi, ya akhi Aba Dharr. Ya ce ya ka ɗan uwana Abu Dharrin, Assalamu alaikum, ya ce wa alaikum sallasta bi akhi, kai ba dan uwana ba ne. Ya ce ya Aba Dharrin, laish taqulu hada, ya kake wannan magana, ni ba dan uwanka ba? Yace ka tara wannan dukiyan ka ce ni dan uwanka ne? Wai jaki da dan abin da ke kansa shi ne ba dan uwansa ba tunda yana da su. Nace to Najeriya ba dan uwanka. Abu Dharr Najeriya kan bai da yan uwa. Shi a makarantarsa, shi abin da yake gani, duk in ka biya buƙatarka, abin da za ka ci a yau da tufafinsa fa guda biyu ne, in ɗaya datti ya canza ya sa ɗaya. Ta zuwa zai shiga wannan makaranta. So kuma shi yana ganin duk wanda bai yi haka ba to ya shiga uku, don ya zama kanzun kenan. Wata wannan dukiyar ta zama kanzu, ta zama taska, za a mayar da ita darma ranar kiyama ana shafa wa mutum. Shi ya saka har zamanin Sayyidina Uthman ibn Affan, lokacin da yake Sham, Syria, tare da abin nan Muawiya, sai yake yada wannan aƙida cewa duk mutumin da ya aje fiye da buƙatarsa to za a ƙona sauran a mai da su ainihin wuta ranar kiyama, a mai da su dalma ana shafa masa. Kuma ya ɗauko wancan sura ta aya ta suratul Baqara: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. To sai Muawiya ibn Abu Sufyan sai ce a'a, Abu Dharr, wannan fahimta taka da fata ka gaskiya bata yi baka canza. Yace shi yana nan aka fatawarsa. Sai Muawiya ya aika Usman Ibn Affan, shugaban kasa, gafa Abu Dharr fa ya zo yana ta kawo mana fatawa cewa kada wanda ya aje komai. Usman Ibn Affan ya ce a kira shi. Ya kira shi ya ce masa, Abu Dharr, wannan fatawa taka bata dace ba. Ya ce a shi yana nan, ai annabi ma ya gaya masa. Ya ƙara kawo hadisi, ya ce suna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, sun zo sun fuskanta, tunda dutsen Uhud yana bayan masallacin Annabi alaihi salatu wasallam, direct in ka bi hanyar, sunan ma titin Ɗariƙu Shuhada, Ɗariƙu Sayyidu Shuhada. To wannan titin, ya ce sun fuskanto Uhud, sai ce masa, ya Aba Dharrin. Annabi ya ce, ya kai Abu Dharr. Ya ce, labbaika ya Rasulallah. Ya ce da a ce ina da girman dutsen Uhudu na zinari, to duka zan bayar da shi, ba zan da ko sisi ba, sai dai abin da zan biya bashi in ana bi na bashi, amma sisi ba zan kwana da shi ba, zan bayar haka in bayar haka. Ya ce to tun da Annabi ya faɗi haka, ni ina nan akan wannan fatawatawa. Usman ya ce to Abu Zarin, sai dai ka bar mana Madina. Haka kuma ya koma daji tsakanin Makka da Madina, daga shi sai iyalansa. Shi ma ya samu wata Ummu Zarrin din. Ta yanzu Abuja ka samu irin wannan mata, ka ce ta dogara sai abin da aka fita aka nemo yau, duk abin da aka samu an kawo daloli tana gani kawai ka rarraba da su, ba Dubai ba Najeriya, kaga ai zai wahala. So muhallin shahir shine wanda ma ba zai shiga irin makaranta Abu Dharrin ba, to yayi ƙwarƙwarin hali in Allah ya turo wani mabukaci ya taimaka masa. Domin ba wai kuma karka je ka raba dukiyar kuma ka zo kai ma ka zama baraci. Don akwai hadisi manzo Allah alaihi salatu wassalam da ya ce masa Sa'd ibn Abi Waqqas, ya ce wa an tadhara watan waladaka, ka bar iyalanka ko ahalaka, iyalanka agniya, suna na mawadata, khairun laka, yafi alkhairi gare ka, min an tadharhum yatadaffafuna nas, bisa gabas talakawa aila suna ainihin roƙon mutane. Ashe wannan ya nuna kenan ajiye dukiya ba haramun ba ne. Don Allah ta'ala abun da ya hana shine abubuwa guda biyu: la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kar ku bari dukiyoyinku da 'ya'yanku sai ga ku daga ambaton Allah, tuna lahira da tsare dokokin Allah. Ka tabbatar dukiyarka ta halal ka samu, sannan ka kashe ta hanyar halal, sannan kar ta saka ka girman kai. In ka yi haka ba ka tsira. Don ai Sayyidina Abubakar suna da dukiya, irin Sayyidina Uthman da sauransu, kuma Allah ya ce radiyallahu anhu. Don haka Makaranta Abu Dharrin, wanda yake so akwai form, sai zo in bashi ya cika, kar in sake ganin sa da wata katuwar mota. Bal huwa sharrun lahum, wannan ɓoye wanda suke suna rowa sharri ne gare su, in ji Allah. Sharri ne gare su, ba alkhairi ba ne. Saboda me? Allahu tabaraka wa ta'ala ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a yi musu sakandami da abun da suka yi rowa da shi ranar kiyama. Malamai suka ce ma'anan watan at-tatawwuq shine za a mayar da wannan dukiyar ta zama cijiya ta naɗe mutum, sannan ta hau bakinsa ta zazzaga masa ainihin dafinta. Kuma ya tabbata a cikin hadithi, ya ce duk mutumin da yake ruwa baya zakka, ranar kiyama za a mayar da dukiyarsa aqra shaja'un aqra, wata macijiya mai kora, wata macijiya ma mai farin kai, saboda tsananin dafi har kan yayi fari. To irin ta za a mayar katuwa, sai ta ɗan naɗe shi. In ta naɗe shi kuma ta dinga saransa, in ta caka sai ta zubar da dafin gaba ɗaya a jikinsa, duk naman ya sauka ya zagonye. Allah ya ce a sake mayar da shi, ta sake naɗe shi, ta sake zuba masa har a yi tashin kiyama. Wannan a cikin kabari kenan. Sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a yi naɗe su a masa kandami da abin da suka yi ruwa da shi ranar kiyama. Allah ka raba mu da ruwa, Allah ka raba mu da ruwa, Allah ka raba mu da ruwa. Walillahi mirathu samawati wal ard, haƙiƙa gadon sammai da ƙasa duk na Allah ne. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu za mu gaje ƙasa da abin da ke kanta. Wa ilaina yurja'un, kuma zuwa gare mu kowa zai dawo. Don haka ka gama duk tara dukiyar da gidajen da komai, sai ka mutu ɗanka ya gada, ya mutu ɗansa ya gada, ya mutu ‘ya'yansu gada, haka za a yi ta yi har ran da aka busa ƙaho. Idan aka yi busa a cikin ƙaho kowa ya mutu, yanzu wa zai gada? Sai Allah ce nahnu narithul arda, mu za mu gaje ta. To shi Allah dama ba me zai kuma da dukiya, me Allah zai da jifa-jifai, me zai da jirgin ƙasa, me zai da jirgin sama, me zai da private jet, me zai da gidaje? A shahid sai a mai da su ƙasa gaba ɗaya. Ashe kaga wahalar banza muke ta yi, duk abin nan da muke gani ƙasa za a mayar da shi, har mu kanmu, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya masa rahama, wanda ƙasa ba za ta ci da naman jikinsa ba, Allah ya sa muna ciki. Amma duk abin da ka tara, inda aka yi kiyama ƙasa za a mayar da shi. Dama daga ƙasa ya fito kuma ciki zai koma, kai ma da ƙasan ka fito ciki za ka koma. Kuma akwai hadisi yake cewa babu abun da ɗan adam yake wahala a kansa wanda babu lada irin gini, kuma shi aka fi wahala a kansa a rayuwa. Ba abun da yake cin kuɗi kamar gini. Ko akwai? Yanzu in ka ce gidan mutum, mota nawa zai saya? Amma mu a Najeriyance sai a kalli mota ci kai wane ya yi kuɗi. Shi kuma al'ada ta Bahaushe sai ya sai mota bai da wurin zama, bai ma da kuɗin mai. Sai Bahaushe da haka sai sai katuwan mota, amma yana neman kuɗin mai babu. Sai a ɗauka yana da kuɗi, mota kuma ba asset ba ce, liability ce, ba asset ba ce. In yanzu ka saye ta a kamfani, ka tsuma ka ce kana son ka sayar, ba za su karɓe ta ba, ta yi depreciation, sai an rage kuɗi in ma za su karɓa kenan. To amma gida yana appreciation, kuma gida sai ya yanzu akwai gidan da sai ya sai jifa-jifai kila guda 1,000, 2,000, 5,000, duk a cikin gida ɗaya. To amma mutane da yawa sai sun fi ganin alamar kuɗi a wajen mota. To gida ya fi wahala kuma babu lada in dai ba gidan da za ka zauna ba ko kuma gidan da za ka yi waƙafinsa. Amma duk saura babu lada, ko nawa ne, ko gidan haya ne, ai ba don Allah ka yi ba, kuɗi kake nema. Amma wanda za ka samu lada akan gina shine wanda za ka zauna kai da iyalanka, ko kuma ka gina wa iyayenka su zauna, ko danginka, ko ka yi waƙafi ka ce gashi gidan baƙi ne. Wannan shi kaɗai za ka samu lada a kansa. Amma in ba shi ba, to don Allah wanne ne muka fi ya fi yawa, na zaman ko na hayar? Yanzu akwai mutum ɗaya yana da gidaje sun fi 50 na haya, ba haka ba? Wani yana da estate, wani ma har a ƙasashen waje. To duk ba lada, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Ummu Salama ta ruwaito wannan hadisi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Zai masa kandame shi ranar kiyama. Saboda me? Saboda abin da suka yi rowa da shi ɗin nan a nan duniya, za a sa wannan macijiya ta naɗe su, tana saran su. Shine sai tsawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama walillahi mirathu samawati wal ard. Allah shike da gadon sammai da ƙasa gaba ɗaya, duk abin da ke ciki. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne kuma mai ba da labari na abin da kuke aikatawa. Allah ka shiryar da mu. Sai ya ce mai
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
To wannan magana da za a karanta magana ce ta Yahudu. Kasan Yahuda sun fi kowa ta'addanci da rashin kunya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya saka kaga Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan Shi'a da sauran duk Yahuda ke da hannu wajen rubuta su. Sai ga rashin kunya da ake wa Allah a ciki tayi yawa. To Yahuda ba sa jin kunyar Ubangiji, kuma suna da ainihin watan rashin girmamawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu akwai wani mutum da ake kira Finhas a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam a Madina, cikin Yahudawa Madina. Yana daga cikin manya-manyan malamansa, sukan taru. To shine sai yake cewa Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce dakhala Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ardahu baitul madaris, inda ake ainihin wannan karatu na Yahuda suna kiransa baitul madaris. Fawajada min Yahudi nasan kathiratan, yasa mutane da yawa, qad ijtama'u ila rajulin minhum yuqalu lahu Finhas, sun taru ga wani mutum da ake kira Finhas. Wa kana min ulama'ihim wa ahbarihim, yana cikin manya-manyan malaman su ko masu ibadarsu. Wa ma'ahu hibrun yuqaluhu Ashya, akwai kuma wani malamin yana tare da shi ana ce da shi Ashya. Faqala lahu Abubakarin, sai Abubakar ya ce da shi, wai haka ya Finhas, ittaqillaha wa aslim. Ya kai Finhas, wato tun da kai malami ne ka san me kake karanta, ka ji tsoron Allah, ka san addinin musulunci gaskiya ne, ka ji tsoron Allah ka musulunta. Fa wallahi innaka la ta'lamu anna Muhammadan rasulullah o rasulun min indillah. Kuma wallahi kai hakika ka san cewa Annabi Muhammad manzo ne daga wajen Allah, kuma ya sani da gaske. Qad ja'akum bil haqqi min indi, ya zo maku da gaskiya daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Tajidunahu maktuban indakum fit tawrati wal injil, wanda kuna samun, kun samu wannan labari na Annabi Muhammad da siffofinsa da komai a cikin Attaura da Linjila. Faqala Finhas, sai Finhas ya ce, wallahi ya Ababakrin, ma bina ila Allah min hajatin min faqrin. Wallahi ya Abubakar, mu ba mu da wata buƙata wajen Allah Tabaraka wa ta'ala wai na talauci. Wa innahu ina ila la faqir, shi Allah shi yake da buƙata a wajenmu, shi yake so mu zo mu bauta masa don mu ƙara masa martaba, shi yake da buƙata a wajenmu. Ma na tadarra'u ilaihi kama ya tadarra'u ilaina, ai ba ma kaskantar da kai ga Allah kamar yadda shi yake kaskantar da kai. Ka ga yadda yake ta kiran mu wai mu zo mu bauta masa, mu zo mu ji tsoron sa. Inda gaske don me zai damu da kansa har sai ya zo ya matsa mana mu zo mu bauta masa? Ittaqullah, ku ji tsoron, ku ji tsoron, ku yi kaza. Ba mu da buƙata, shi yake da buƙata a wajen mu. Wa inna anhu la'aghniya, mu wallahi mawadata ne da gare shi, ba mu da buƙata a wajensa. Walau kana anna ghaniyan mastaqarada minna kama yas'amu sahibukum. Ai da a ce Allah mawadaci ne bai da buƙata a wajenmu, ai da bai nemi bashi ba a wajen mutane kamar yadda shi annabin naku yake faɗa, man zalla da yuqridu Allah qardan hasana. Ai aya ce aka saukar. Allah ya ce wa yake bai wa zai bai Allah rance rance kyakkyawa, fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Allah zai ninninka ya bashi tun duniya kuma yana da ladawa take mai girma. To wai wannan ayar ce sai yake jingina cewa ashe Allah ma mabukaci ne, har rance yake nema wajen mu. Da a ce shi mawadaci ne da bai ne rance ba kamar yadda annabin ku yake cewa yanhakum anir riba wa yu'tina. Yace kuma shi annabin naku gashi yana hauna ku cin riba. Allah ya ce wai kada a yi riba, Kuma gashi yana son mu bashi rance, to da me za mu bashi rancen? Ai kuɗin namu ne na riba ne, dan me kuma zai ce mu bashi rance? A'a, watan yana sukar Ubangiji kenan. Walau kana ganiyan ma atana riba, da a ce Allah mawadaci ne, da bai ba mu dama mu dinga cin riba ba. Watan kamar yana ganin Allah ya ƙyale suna cin riba. Fagadaba Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, fadaraba wajhahu wajhu Finhasin darban shadidan. To sai Abubakar ya fushi fushi mai tsanani, sai ya tashi ya mare shi mummunan mari mai tsanani. Wa qala, ce wallazi nafsi biyadihi laula alladhi bainana wa bainaka min al-ahdi la darabtu unuqak ya adu wallah. Yace na rantse da wanda rayuwata take ga hannunsa, ba don alkawarin zaman lafiya da muka yi da ku Yahudu ba, da na fille kanka akan wannan magana da kai. Ba don mun kulla alkawarin zaman lafiya ba, ka zama kafirin amana, wallahi da na fille kanka, da na fille kanka, maƙiyin Allah. To shikenan, fadhahaba Finhas ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Finhas ya je kai ƙara wajen manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya nuna masa fuskar samarin da Abubakar ya ce masa, ya ce ya Muhammad, absir ma sana abi sahibuk, kalli fuska ta abu da abokinka Yaman ya zo ya mare ni. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ma hamalaka ala ma sana'ata ya Ababakrin, me ya ɗauke ka ka aikata wannan ya abu, ya kai ka marinsa, kuma yana kafirin amana, ka je ka mare shi har ka je masa ciwo, ka je masa rauni a fuska. Faƙala ya Rasulallah, innahu aduwwallahi, innahu aduwwallahi qala qawlan aziman. Ai maƙiyin Allah ne, ya faɗi magana magana mai muni, ya tsama anna Allah faqirun wa annahu anhu aghniya. Wai shi yake rewa ce Allah matalauci ne, mabukaci ne, su ne mawadata. Falamma qala zalika, lokacin da ainihin ya faɗi wannan magana, gadabtu lillahi mimma qala, sai na yi fushi a madadin Allah. Watan kenan wannan shine irin fushin da ake so a shari'ar musulunci. In wa an yaghdaba lillah, in an ga kayi fushi ya kasance don Allah kai, an taɓa Allah. In kai aka taɓa ka haƙura, amma in an taɓa Allah kar ka yi haƙuri. Sai ce gadabtu lillahi mimma qala, sai na yi fushi, na ɗauki mataki a madadin Allah saboda maganan da ne. Fadarabtu waje, sai na mare shi. Fajahada Finhasun zalika, sai Finhas ya ce ƙarya Abubakar yake masa, shi bai faɗa ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Sai Allah ya ce a'a, ka ce baka faɗa ba, laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun. Haƙiƙa Allah ya ji zancen waɗannan da suka ce lalle Allah faƙiri ne, mabuƙaci ne, talaka ne. Wa nahnu aghniya, suna cewa wai su ne mawadata. Sai Allah ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abun nan da suka faɗa ɗin, yana nan rubuce a diwan na mala'iku.
Audio Jungle. Audio Jungle.